Garari, kashi na farko. Umaima ta fito cikin tashin hankali da tsananin ɓacin rai. Sauri-sauri take tafiya har ta iske Asiya da jaririnta a hannu, wadda dama tafiyar ta tamkar ta mai sanda take yin ta. Shi yasa Umaima bata wahala ba wajen tadda ta. Shashshekar kukanta kawai kake ji cikin sanyin asuba. "Yaya Asiya, yaya Asiya!" Umaima ta kira ta cikin dakusasshiyar murya da ta dashe saboda kuka. Tana jin muryar ta gane ta kanwarta ce Umaima. Amma sai ta kasa juyowa ta haɗa ido da ƙanwar tata, inda wanda zai fahimce ta bai wuce ƙannan nata ba. Amma sai gashi a yau tana jin kunyar haɗa ido da ƙanwar tata Umaima. Tana matuƙar jin kunyar ƙannan nata da abin da ta aikata. Idan ga sauran mutanen gari, da wani ido za ta kalle su yayin da gari ya waye mata da jaririn shege a hannunta? Abin kunya ga al'adarta, babban zunubi ga addininta. Ta ci gaba da sharar kwalla. Umaima ta ci gaba da binta tana sharar tata kwallar. Tafiya suke yi ba mai wani magana, ba kuma wanda ya san takamaimai ina suka dosa. Abin da ya fi tsayawa Asiya a kai shi, abin da ta aikata ba laifinta ba ne, amma babu yadda za a yi ta kare kanta. Duk duniya ta san ba wanda zai gamsu da cewar ba laifinta ba ne. Ba ita ce a bar kyamar ba, ba mugun halinta ba ne, ba rainuwa ko son jin daɗi ba. Ko shi wanda ya aikata mata hakan ba laifinsa ba ne a cikin faruwar wannan al'amari. To wa za a ɗora wa laifin? Ta dubi ƙanwarta, wadda duk inda ta sa ƙafa nan take mayarwa, da alama ba ta da niyyar komawa. A shirye take ta bi ta duk inda ta nufa. Tana son ta yi mata magana, amma wani abu mai ɗaci ya nauyaya a wuyan. Ta sake ɗauke kanta zuwa ɗaya gefen, iska mai sanyi na ratsa dukkan ƙofofin jikinta. A rungume take da jaririnta a hannu. Ta dinga jin kamar daga ita sai Umaima da ke biye da ita, sai kuma jaririn da ke hannunta suka rage a faɗin duniyar nan. Iska da sanyin asuba na hurowa. Ta sauke ajiyar zuciya tana kallon hanyar da za ta sada su da titi. Tunaninta ya lula can baya, wannan shine abin da ya fi tsayawa a ranta. "Ga Umma, ga Umma!" yara biyu suka shigo da gudu suna faɗa. Asiya da ke kwance a tsakar gida ta miƙe da sauri ta fito, ta shigo gidan da sallama cikin sanyin murya, inda ba mai iya jin sautin muryar tata, sai dai labbanta da suke motsawa. Uwani da ke tankaɗe a tsakar gidan ta ɗaga kai ta kai dubanta bakin ƙofar tana murmushi, daidai lokacin da Harira ke ciro mayafinta. "Sannu, kun sha hanya," in ji Uwani. Ganin yanayinta kaɗai ya nuna halin gajiyar da ta yi. Asiya da ke tsaye ta ce, "Umma, sannu da zuwa." Bata amsa ba saboda wani irin jiri da yake ɗibar ta, ta zube a ƙofar ɗakin. Asiya ta juya da sauri ta ɗebo ruwa a randa ta miƙa mata. Ba musu ta karɓa ta shanye, tana sauke ajiyar zuciya. Ko bata faɗa ba, yunwa da gajiya sun rufar mata. Zaman da ta yi da ruwan da ta sha ya saukar mata da 'yar nutsuwa. Ta dubi Uwani, "Tun safe nake tafa ina ta gararan ba. Ai ko baki faɗa ba, ice ko dai an dace." "An dace, mun samu ɗaki ɗaya a gangaren 'yan garuwa." "Kai madalla." Asiya da ke jin su ta washe bakinta tana murmushi, yanda Asiya ta karanci fuskarta ta san akwai wata damuwar, shi yasa bata faɗaɗa fara'arta ba. Burinta suke bai da mahaifiyarta ta ji menene damuwar. Tana alwala ta ce, "Ina su Umaima?" Asiya ta ce, "Sun je gidan su Rabi'a." Tana cikin maganar sai ga Umaima ta shigo tare da karamar kanwar su Sayaya. Ta tafi wajen Umma da gudu tana cewa, "Mun je gidan su Anti Rabi'a, ta bani masarar da take ci ta miƙa mata. Na ga Umma ta shigo, an dace kuwa?" In ji Umaima. "An dace," Asiya ta bata amsa a taƙaice. Hamdala Umaima ta yi, "Wallahi na gaji da zaman gidan nan, musamman idan aka yi ruwa, babu mai rintsawa a cikinmu." Asiya ta ja ajiyar zuciya, "Ni ina gama bamu taɓa zaman ukuba irin wannan ba. A hakan ma kin ga tausaya mana aka yi. Ita kanta uwa ni fa takura take, kawai dai babu yanda ta iya ne. Ga zafi, musamman idan an yi ruwa, ba ta da inda za ta yi girki fa sai ɗaki. Yau da gobe sai Allah, ni dai na ji daɗi da aka samu ɗakin nan." Umaima ta sake maimaitawa, "Amma fa da sauran rina aka ba, tunda ba a gama biyan kuɗin ba. Akwai ragowa kuma Umma ba ta da su." Nan da nan fara'ar da Umaima take yi ta ɗauke, "Baban fa har yau bai zo ba." "Bai zo ba," Asiya ta bata amsa a taƙaice. Shiru ya gilma na tsawon lokaci, kowace da abin da take sakawa a zuciyarta. Har Hansa'u ta yi sallama dukkansu ba su ji ba. Ta sake maimaitawa, sannan Umaima ta ɗago tana ansawa Hansa'u. Ta dubi fuskokinsu, da ganin ku akwai damuwa. Gabanta ne ta ji ya faɗi, amma bata iya tambayar su ba. Ta dai ce, "Umma ta dawo ne?" "Eh," Asiya ta amsa mata. "Tun yaushe?" "Bata jima da dawowa ba, ta shiga ciki." Ta shiga ciki da sauri, fargabarta kar a ciyo ma ba a samu hayar gidan ba. Tana shiga ta hangi Umman suna gyangyaɗi akan buhun da take sallah, don haka ta juya wajen yan uwanta. "Yara marasa mafaɗi, ku dai kun damu mutane da guje-gujen banza da wofi." Muryar mahaifinsu ce ta karaɗe soran gidan. Su Ahmad da Muhammad suka shigo da gudu. Kowanne yana rakuɓe jikin ƙofar soran, jikinsu yayi buɗu-buɗu kamar waɗanda aka tono daga rami. Sai raba idanu suke kan yayyansu da suke soran.
Cikin tsananin tsoro da firgitar faɗan da mahaifinsu ke yi, ko sallama bai samu damar yi ba, faɗa yake yi kamar ya ari baki, yana kwalawa Harira kira kamar ba cikin ɗakin zai shiga ba. Tana cikin gyangyaɗinta, wannan sababin nashi ne ya farkar da ita. Kafin ta yunƙura ta tashi, ya ƙarasa shigowa, ya tsaya daidai kanta. Barci ma kike yi? Kowa ya abin da ya ga dama. Kowace uwa na ƙoƙarin koya wa 'ya'yanta tarbiyya, ke kina kwance kina bacci. Shi wancan ɗan banzan Aminu yana can ramin da 'yan iskan abokansa suna shaye-shaye. Su kuma waɗannan 'yan ƙananan na kan yashin mutane suna musu ta'adi. Waɗannan kuma da suka ƙoshi da rashin tarbiyya, har na shigo ban samu wadda ta iya ɗaga baki ta gaishe ni ko yi min sannu da zuwa ba. Yanda kika raina ni, haka kika koyar da su su raina ni. Haba Lawan, kai ma fa kana da ikon yi musu faɗa, kai ma fa a matsayin mahaifinsu kake, ba sai ni kaɗai ba. Kada ki zage ni Harira, ki iya bakin ki, kin ji ko? Ya ajiye bakar ledar da ya shigo da ita yana gunguni. ‘'Ya'ya mata gare ki, abin da kike yi min shi za su je suna yi wa mazajensu. Ba namijin da zai zauna da su. Takaici ya hana ta sake yin magana. Har ya fita a soro, kannin suna iya jiwa maganganun da yake yi, ba su kaɗai ba, duk ma wanda yake cikin gidan yana iya ji. Ya zo ya wuce kamar kububuwa. Umaima ce ta iya cewa baba a dawo lafiya. Ko kallo bata ishe shi ba. Ya fita gaba ɗayansu suka nufi ɗakin da Umma take ciki. Ta haɗa kanta da gwiwa. Kuka take mai sautin ban tausayi. Su duka suka durƙusa a gabanta. Umaima da Asiya take su ma idanunsu ya fara zubar da ƙwalla. Banda Hansa'u, ita dai ta haɗa rai ne kamar bata taɓa dariya ba. Ko magana ba ta iya yi. Muryar Umaima na rawa ta ce, Umma dan Allah ki haƙuri, mu kukan nan naki muka fi tsana. Umma ta ɗago kai idanuwanta cike da ƙwalla, cikin muryar kuka, kun tsani kukan na kuke ja min magana? Su duka suka kalli juna cike da mamaki, wace magana kuma suka ja mata? Yanzu ban da rashin mutunci, a ce mahaifinku ya shigo, ku kasa ko da gaishe shi, in ba son ku ja min magana ba, me zai sa ku yi haka? So kuke yi a dinga zagi na a gari, ana cewa duk ‘'ya'yana ba su da tarbiyya, kun min adalci kenan? Ta sake fashewa da kuka. Asiya ce cikin raunin tata muryar ta ce, ki yi haƙuri Umma, ba nufin mu kenan ba, wallahi ya shigo yana faɗa ni shine duk muka ji tsoron yi masa magana, amma ki yi haƙuri, ba za mu sake ba.